Tijjani Gandu ya yi martani ga masu cewa ya karkatar da kyautar gwamna. Hukumar EFCC ta sanar da kama fitacciyar 'yar TikTok Murja Ibrahim Kunya saboda zargin laifin wulakantar da takardun kuɗi ta Naira. Mawaƙin ya yi raddi kan cece-kucen da ake na cewa ya karkatar da kyautar da gwamna ya bayar zuwa mazaɓarsa. A kariyarsa, ya shaida cewa wannan kyautar mashin da ya yi daga aljihunsa ya yi, ba wai daga gwamna ba. Sannan ya yi ne da rage wa Gwamna Abba Kabir Yusuf aiki, kuma wane shi ya karkatar da kyautar gwamna da ya yi zuwa al'umma.
To, ana ta cece ku ce Tijjani Gandu SSA mawallafa ya raba mashina guda. An samu wasu maƙiya wanda abin bai musu daɗi ba, sun samu wasu daga cikin mawaƙan siyasa suna zuga su. Ai wa'annan mashina gwamna ne ya ce a baku, ya zo ya raba mutanen da. In juwa, ba ya gaya maka? Gwamna ne zai ban abu na zo na sa sitika da sunana, in tara 'yan midiya a zuwa ɗauka ina postin ina cewa na bayar? Wannan ba gaskiya ba ne. Kada ku yarda a zuga ku. Na yi wannan yunƙuri ne a baya ma na yi, na raba mashina 6 kuma na yi bayani. Wannan karan ma na raba mashina, na yi bayani domin taya mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano da rage masa aiki da taimakawa inda suka ya dace na gabatar da wannan. Kuma da sannu maƙiya, mashina kuka gani, ku yi haƙuri na fara raba motoci mana da sunana. Saboda haka ina amfani da wannan dama, mawaƙan siyasa da suke ganin kamar haƙƙinsu ne aka ba su, aka zo aka karkatar. To idan mafaɗin magana wawa ne, majiyinta ba wawa ba ne. Shi kuma wanda yake ganin cewa abin da aka yi ba a yi daidai ba, kai ka yi mana. Idan za ka yi, bismillah, in ba za ka iya ba, ka koma gefe, ka ƙyale masu yi su yi. Na tabbata zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf zai yi alfahari da wannan, kuma za mu ci gaba da yi. Kuma al'amarin na a bayyane yake. A matsayina na Tijjani Gandu, ba wai ciyaman na mawallafa ba, na siya waɗannan mashina da kuɗina, kuma na je mazaɓata na ba wa mutum 15 daga cikin guda 30. Na raba sauran alarammomi da kuma madahai masu yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna gode Allah, muna gode Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ka ƙara buɗa mana mu zo mu taimaki Allah ta kowace hanya mutanen da ke ganin ya kamata a yi musu. Na gode. Salamu alaikum.
Hukumar EFCC ta sanar da kama fitacciyar 'yar TikTok Murja Ibrahim Kunya saboda zargin laifin wulakantar da takardun kuɗi ta Naira. Ofishin shiyya na hukumar Kano ne ya sanar da hakan a cikin wata sanarwa da suka fitar, inda hukumar ta ce an kama ta ne bisa zargin wulakantar da takardun kuɗi ta Naira. An kama Murja Kunya bisa zarginta ne da wulaƙanta takardun kuɗin Naira a lokacin da take zaune a hotel ɗin Tahir Guest Palace a Kano. An sake kama ta ne bayan da farko ta tsere daga belin da hukumar ta bata kimanin wata ɗaya da ya gabata. Da farko an kama ta ne a watan Janairu ta shekarar 2025 bayan saba dokar amfanin kuɗi na Babban Bankin Najeriya wadda ta hana wulaƙanta takardun kuɗin Najeriya wato Naira. Sai hukumar ta bayar da belinta kafin a gabatar da ita a kotu a Kano. Da lokacin zuwa kotu yayi sai ta tsere, aka neme ta aka rasa. Bayan makonni ana neman ta ne jami'anmu suka kama ta a ranar Lahadi 16 ga watan Maris, sannan aka mayar da ita ofishin hukumar da ke Kano. Sanarwar ta ƙara da cewa hukumar na shirye-shiryen gabatar da ita a kotu.